Barkanmu da sake saduwa cikin wannan kafa da nake gabatar da darasi cikin harshen Hausa. Sunana Yakubu Muhammad. Batun da za mu tattauna a kai yau shine siffofin tatsuniya. Idan aka ce siffofin tatsuniya, ana magana ce dangane da waɗansu muhimman abubuwa da sukan bayyana a cikin tatsuniya, ko dukkansu ko kuma mafi yawa daga cikinsu. Daga cikinsu akwai na farko sunaye. Idan aka ce sunaye a nan ana nufin irin yadda akan tsinci sunayen mutane ko dabbobi ko iskoki ko aljanu ko dodanni ko kuma ƙwari da makamantansu. A sunayen mutane an san ana iya samun Musa, ana iya samun sarki ko waziri ko bafade ko ɗan auta da makamantansu. Ana iya samun a dabbobi irin su kura, zaki, damisa, ɓauna. A ƙwari ana iya samun kada da sauransu. Waɗansu daga cikin muhimman sunaye da kan bayyana cikin tatsuniya da kan fito da sura ko siffar tatsuniya ƙarara su ne kamar haka: akwai Gizo, akwai Ƙoƙi, akwai Mowa, akwai kuma Bowa. Gizo suna ne da yakan bayyana a matsayin namiji, Ƙoƙi kuma takan bayyana a matsayin mace, kuma Ƙoƙi ita ce mata ga Gizo. Gizo wani halitta ne mai matuƙar wayau da son cin na banza ko kuma ci a sama. Ita kuma Ƙoƙi takan kasance ne matar Gizo mai tallafawa rayuwarsa kwatankwacin yadda zamantakewar aure yake. Mowa kuma suna ne na wani ko wata da ke da gata a gidan. Sannan kuma yakan kasance ko takan kasance mare tarbiyya kyakkyawa. Sannan Bowa na kasancewa suna ga wanda ko wadda aka tsana a gidan. Akan azabtar da bowa, a wahalar da bowa kasancewar bai da gata ko ba ta da gata a gidan. Ma'ana ƙila ba mahaifiyarta a gidan. Wannan dalili kan sa ta taso da kyawawan ɗabi'u da kyawawan tarbiyya. Wannan kenan. Abu na biyu da ake samu a cikin tatsuniya shine muhalli. Akwai wuri da aka keɓe na musamman domin gudanar da tatsuniya a al'adance. Wannan wurin shine ɗakin tsohuwa ko tsoho ko kuma a ce ɗakin tsofaffi. Abu na uku shine masu yin tatsuniya. Bisa ga al'ada waɗanda aka fi sani da yin tatsuniya su ne tsofaffi. Sukan tara yara a wuri guda domin hana su zuwa aikata aikin banza. Sannan lokaci da aka fi gudanar da tatsuniya shine da daddare, bayan an gama dukkan harkoki da sauran aikace-aikace da dare ya yi, bayan an gama cin abincin dare. Abu na gaba shine saƙo ko kuma jigo. Kowace tatsuniya na da irin saƙon da take ƙoƙarin isarwa ga masu saurarenta. Wannan saƙo shi ake kira jigo, kuma kowace tatsuniya muradinta kenan. Haka kuma tatsuniya ga al'ummar Hausawa tamkar makaranta ce, domin akan ɗauki tatsuniya a matsayin makaranta ta farko ga 'ya'yan Hausawa. Tun suna ƙanana akan zaunar da su a gaban tsofaffi suna ba su tatsuniya, ta haka ne sukan ilmantu daga sha'anin zamantakewa ta rayuwa, ta nan suke koyan dabaru da salallai iri-iri na zamantakewa. Hakan ya sa akan ɗauki tatsuniya a matsayin makaranta ta farko ga al'ummar Hausawa. Kasancewar an ce tatsuniya akan yi da daddare ne, amma ba an iyakance yinta da daddare ne ba kawai. Ana iya yinta da rana, amma bisa wani sharaɗi. Sharaɗin kuwa shine sai an ɗaura gizo. Yadda ake ɗaura gizon shine mai gabatar da tatsuniya da rana kan umarci masu sauraro su ɗaura gizo, su kuma a zukatansu sai su ƙudurci cewa sun ɗaura gizo. Wannan ɗauri da akan yi wa gizo shi kan hana yin makuwa. Idan kuma ba a ɗaura gizon nan ba, to haƙiƙa an aikata zunubin da kan haifar da makuwa bisa ga al'ada. Makuwa a nan na nufin ɓatan kai.
Ruɗu da rikirkicewa kan iya samun mutum sakamakon wannan zunubi da ya aikata na ƙin ɗaura gizo a tatsuniyance, a al'adance. Bayan ɗakin tsofaffi da aka yi magana a can cewa nan ne mafi dacewan wurin da ake gudanar da tatsuniya a al'adance, daga bisani ana gudanar da tatsuniya a ɗakin amarya ko tsakar gida ko wani dandali ko dandamali ko kuma ɗakunan karatu ko kuma duk wurin da buƙatar haka ta taso. Tunda mun yi bayanin cewa tatsuniya ita ce makaranta ta farko ga al'ummar Hausawa, kenan wuri ne da ake fa'idantuwa da abubuwa da dama. Hakan ya sa ya zama dole mu fahimci cewa tatsuniya tana da matuƙar muhimmanci. Daga cikin muhimmancin tatsuniya akwai ilmantarwa, akwai faɗakarwa, akwai wa'azantarwa, akwai nishaɗantarwa, akwai koyar da dabarun zamantakewa, akwai koyar da ƙwazo, akwai koyar da ladabi da biyayya, akwai koyar da kunya, akwai koyar da kara, akwai koyar da kawaici da kuma jajircewa. Hakan ya sa masu sauraron tatsuniya sai su yi ƙoƙarin koyi da masu gudanar da kyawawan ɗabi'u da kuma ƙoƙarin gujewa.